Na'am.
Kuma da farala da yawa a ciki.
Babun.
Saboda manzo Allah ya ce man sadda furjatan, man sadda furjatan falahul janna. Wanda duk ya zo masallaci ya ga kafa ya je maza ya niyya ya shiga ya cike sahun nan, to aljanna ta tabbata gare shi. Masu wasa da cike sahu, a yi ta a daidaita sahu, a cika sahu. Amma duk mutumin da ittifaƙan na malamai, duk mutumin da gabansa ga sahu ga wajen shiga, sahu gaba bai cika ba, ka ɗauki wani sahu daban, to in an yi sallah an yi darba ka da sallah. Barin malamai a Shafi'iyya da Hanabila sun ce ba kama da sallah. Amma sauran malamai ne suke cewa ba ka da cikakken lada na sallah. Ba ka da cikakken lada kamar man la salata li jaril masajidi illa fihi. Nan magana ta Imamu Al-Ghazali, shahararriyar magana. Ba sallah ga maƙocin masallaci da yake shigowa ba uzuri. To bai da cikakken lada ne, ba bai da sallah ba ne kwata-kwata. Cikakken lada na masu sallah shi bai da shi. Idan ko mutum ya zo masallaci ya cika sahu, ya tabbatar da ya cika sahu, ko ka shigo da'irar wazifa, shi sa muke ganin hankalin masu idan suka shigo masallaci, ka ɗaga kanka ka duba a da'ira ina ne bata cika ba. Ba kawai ka shigo kanka a kifa ba ka je ka samu gefe ka zauna, a'a. Ka duba ka ga da'ira ina ne, can ne gewaya ka cike. Amma mutane suna ga sha ma'aiki yana cewa zartar da sallah tana wajen liman, ta da sallah tana wajen mai mu'azzin. Kai mai ta da sallah, ladani, gyaruwar sahu da tsaye da ta da sallah tana wajenka, ka tabbatar sahu ya daidaita ya cika ba a garaje, ka leƙa, ka leƙa. Wanda ya tsaya baya a ce ya shigo sahu. Idan ko mutum ya saba shi ba zai shiga ba kullum, ka ƙyale shi kawai. Ya yi sallah, yana da sallah, amma abin da muke da shi bai da shi. Shi sa lalle ne a tabbatar sahu muhimmi ne. Dan ma malamai sun faɗa cewa ko da ma nassi ya tabbatar da cewa yana daga cikin cikar sallah sawu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamamin sallah. Wannan ingantacciyar magana ne. Tabbatar sahu ya cika. Daidaituwa a sahu yana taimakawa wajen abubuwa da yawa. Ƙabulin sallar, don ka sadar da umarni, ka yi biyayya ga Allah da manzansa. Sannan yana haifar da samun hushu'i. Don yayin da kuka cika sahu juki aka haɗu, kowa zai koma ga Allah, sannan zuciya za ta koma ga Allah ma baka sani ba. Amma kana can baya kai kaɗai ko ta ina iska na buga ka, kana zancen kasuwar Kurmi, yaushe ka koma ga Allah ko? Sannan yana ƙara sa soyayya, mu jona gwiwoyinmu wajen wazifa, mu haɗa kafaɗunmu wajen sallah. Ya inganta ma ana sayarwa ya ce mafi yawan riguna na sahabban Annabi sukan fara fashewa ta kafaɗu ne saboda haɗuwa kafaɗa wajen sallah. Lalle a dinga haɗa sahu kuma a dinga cikawa. Man sadda furjatan, hadisi ne ingantacce, man sadda furjatan falahul janna. Kuma bai sa an ce a haɗa sahu a cika sahu ba, kawai ka zo ka dinga taka ƙafar ɗan uwanka. Garin a cika sahu ka fusata shi. Wannan taka mutum ba shi daga cikin sunna, bid'a ne. Sahu da sahu ku daidaita, ba a ce lalle sai ka taka ɗan uwanka ba. Akan me? Wannan rayuwa ta wannan hali na matsala da ake, kana jin haushin sa ba da taka shi. Ga shi ana musulunci ana jin haushin juna. Kai ƙoƙari ka sahu da ɗan uwanka ƙafa da ƙafa ku daidaita sosai, ku saiti na gaba ya gaba. Saboda muhimmancin fa, saboda muhimmancin sahu, sai da na Abubakar Siddiqu in ya zo za a yi sallah, shi sai ya bi sahu sahu.
Sayyidina Umaru ma haka, sai ya bi sahu, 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 ɗaya bayan ɗaya, sannan a yi ma hanya ya gewayo ya shigo. Kuma Annabi bai yi haka ba. Ta ina ɗan bidi'a? To Annabi yana kallon kowane sahu, shi ma'aiki. Oga special. Idan ya juyo ɗaga shi Allah yake ga kowane sahu. Sai ya daidaita ya ce wancan ya gyara, a gyara kowane sahu tun farko har ƙarshe Annabi yake gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma Sayyidina Abubakar da an tambaye shi, shi ba irin ma'aiki ba, sai ya shiga ya gani. Shi baya da wannan tsawon na ƙudura. Da Annabi ya juyo duk abin da yake gabansa zai zama gajere, sai ya gansu duka. Ka gani? Saboda haka lallai ne muhimmi ne, da yawa daga magabata za ka suna kulawa da sahu. Ko nan na gaya mana ce idan malam babba aka zauna da'ira, in aka zauna sai ma an zauna an yi da'ira ta cika an daidaita, kowa ya kama guri an daidaita na ko kai ka shigo, kai matsa, kai buɗa, kai sannan an jo an saki da'ira, sannan wannan ya kama, wannan ya kama a buɗa. Amma abubuwan ne ba a ɗaukan su da muhimmanci yanzu. In ka ce za ka yi magana a gyara sahu, to sallah ma ba wani isa ta ba a wannan zamanin. In ka ce mutum ya zo wajen wazifa ya cika sahu, a yi da'ira, a nutsu, a yi wane ne, to wazifan ma ba wani kula aka da ita ba, balle sahunta. Yanzu kenan. Sai dai Allah ka dafa mana.